Su zo suna kashe mu, suna yankan mu. Shugabannin Najeriya, Allah ebe muku albarka. Wasu malaman Najeriya, Allah ebe masu albarka. Masu mulkin Najeriya, sojoji ne, 'yan sanda ne, kwastam ne, 'yan siyasa, Allah shi la'ance ku. Allah shi ebe muku albarka. Wallahi ba wanda za a yi da kai. Abin da ya kai mu walakanci. Kun ga amshi, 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 wallahi ta gama da mu. Kadiba dattijan Izala na wani kowane sashi suna ji ana kashe mu, amma a yi kira su suke faɗin ga matsala. Ya an tashi wani miliyan 100 aka bashi, a bashi kujera toton aikin hajji mutum 50 ko fiye da haka. Wai kahirin su ka hana ya faɗi gaskiya. Wallahi Shehu Ɗan Fodiyo bai zo Makka ba. Ka rage mai daraja. Haka Abdullahi Gwandu, ka rage mai daraja. Duk duniya muna da masu kamar su. Abinda sun ka rubuta gashi. Yau ga malaman Najeriya, ga sojoji, ga 'yan sanda, ga 'yan siyasa, ga ministan tsaro, ba a taɓa kahiran shugabanni ba. Ku ɗauka ga waya ga ku ji tsoro. Ba a taɓa 'yan iska ba, munafikai duk duniya kamar shugabannin Najeriya. Wallahi ko ƙasashen duniya ba kahirai ba haka. Kuma Huzaifatu bin Yamani ya ce za ku wasu shugabanni, wallahi duk dukiyar da a gare ku sai sun raba ku da ita. Duk dukiyar da a gare ku, daɗa zinariya ce, doki ne, shanu ne, awaki ne, sai sun haɗa kai duk a sace mama kuɗaɗe. Kuma abun baƙin ciki, Annabi ya ce Huzaifa ya faɗi, kuma a hana mu buɗa, a hana mu kiyo, a hana mu sana'a, a hana mu bin hanya. Yanzu dan ina kahiri shege ɗan iska in ƙi faɗin haka, ka ci ubanka in baka mai yankan rago ba. Allah ya ma albarka. Duk iyaka kace ka raba ni da duniya, to ai ga Allah zan koma. Fir'auna da yake ilimi shi a wani abu, ‘yan sihiri sun san sihiri, suna da wani shugaba har ya makance. Sai suka ce to ga wata aya ta bayyana, duk abin da ka karantar da mu mun yi. An yi ta kuwa da farko, an yi ta kuwa, an yi zaton Annabi Musa zai cin nasara. Amma lokacin da Annabi Musa ya jefa sanda kai, wallahi duk ta haɗe abin da sun kai. Kuma ga ta nan kwanci ana kuwa mu mai gida. Ni ka ce kun ji biyayya ko? In abu ya kiya, wanda ya sa abu aka zuwa. Ya ce to ku diba ku gani, duk abin da ta haɗe cikin ta ya tashi. Sun ka ce mai gida bai tashi ba. Sai ta kuyi saranda. Ba sihiri ba.
Maimuna Idris.